Ni ne Albashir Ishaq Ibrahim. Yau bari mu yi bayani dangane da yadda ake amfani da keyboard, wato allon shigar da bayanai cikin kwamfuta. Keyboard shine primary input device, wato abu na farko da ake amfani da shi wajen shigar da bayanai ga kwamfuta. Ana da keyboard iri biyu, akwai mai madannu 84, sannan kuma akwai mai madannu 101 zuwa 102. Amma a halin yanzu ana samun keyboard mai madannu 104 har ma zuwa 108, dangane da irin wanda ake amfani da shi. Madanni na farko akan keyboard shine the escape key. Escape ɗin nan wanda za a ga an rubuta ESC a jiki, wanda yake can sama a ta ɓangaren hagu akan keyboard. Aikin shi shine ya fitar da mutum ko kuma ya mayar da mutum baya daga inda mutum ya shiga a wajen aiki. Wato da Turanci is to quit, exit or back up one level in a multi-level environment kenan. Abin la'akari domin a gane ina ne escape yake amfani ko aikin shi ke tashi shine file ribbon na Microsoft Word ko Excel ko sauran manhajojin Microsoft. Za a ga idan an danna escape, to zai mayar da mutum baya kamar yadda aka yi bayani dangane da aikin shi. To daga baya ga escape, jerin keys na gaba akan keyboard su ne function keys, wanda sun fara daga F1 har zuwa F12. Aikin function keys shine gudanar da ayyuka na musamman dangane da inda ake aiki da su. Aikin da za su aiwatar ya danganta da manhajin da ake aiki da shi. Misali, danna F5 akan browser zai yi refreshing browser. Danna F5 akan Microsoft PowerPoint zai shigar da mutum slideshow. Sannan kuma akwai mai gudanar da aiki kusan a kowane manhaji iri ɗaya, shine kamar F1, wanda mafi yawa idan aka danna F1 a kowane manhaji zai ciro alamun help ne. Jerin madannai na gaba, wato keys na gaba, su ne kuma waɗanda ake kira alphanumeric keys. Alphanumeric keys shine ɓangaren da yake ɗauke da kusan komai da za a iya samu akan standard typewriter, ko in ce typewriting machine kenan, wanda ya haɗa da 1, 2, 3, 9 har ma da 0. Sannan kuma yana ɗauke da character keys wanda su ne A to Z. Sannan a wannan ɓangare akwai tab, akwai caps lock, akwai backspace, akwai kuma enter, duka domin shigar da bayanai da tsara yanayin rubutu. Amfani da wannan ɓangare ba shi da wahala, kamar yadda in an lura kai tsaye abin da ake buƙata a yi a nan shine shigar da rubutu, imma ABCD ta ɓangaren text kenan, ko kuma shigar da lambobi in za a rubuta 1 2 3. Haka zalika a wannan ɓangare ne ake shigar da alamu kamar special symbols wanda sun haɗa da su at, su pound, su exclamation mark, su dollar sign, percentage sign da dai sauran alamu, har ma da punctuations wanda sun haɗa da su full stop, comma da sauransu. Daga baya ga wannan, amfanin caps lock a wannan ɓangare shine juya rubutu daga capital letter ko small letter, wanda amfanin backspace kuma shine goge rubutu daga dama zuwa hagu. Amfanin tab shine ya bada isasshen space a wajen rubutu, musamman irin wanda ake buƙata idan an zo farin paragraph. Haka zalika enter, idan an danna shi a wannan ɓangare zai saukar da cursor ne zuwa layi na gaba. Tsarin yadda aka jera alphabet ɗin, wato haruffa kenan, a wannan ɓangare shi ake kira keyboard layout ɗin, wanda kuma a keyboard da muke amfani da su mafi yawa ya fara da QWERTY. Kamar yadda in mun duba za mu gani, su ne haruffan farko da aka fara jera a kan keyboard. Sakamakon wannan ana kiran wannan layout da suna QWERTY, shi yasa ake kiran shi kuma QWERTY keyboard ko a ce QWERTY layout. Saɓanin waƴansu irin layout da ake da su, asali banda QWERTY layout ana da waƴansu irin layout na daban. Dalilai daban-daban aka yi amfani da su domin cimma nazarin tsara letters ɗin, ko in ce haruffan, ta wannan tsari. Saboda haka abin la'akari shine haruffan nan ba a jera su daga ABCD zuwa Z ba kamar yadda aka jera 1 2 3 ya tafi. To daga baya ga wannan sai abubuwan da muke kira modifier keys, wanda su aikinsu shine sauya aikin wani madanni domin a gudanar da waɗansu ayyuka na musamman a kan keyboard. Modifier keys mafi yawan lokaci ba sa iya aiki su kaɗai, ko in ce ba sa zartar da aiki su kaɗai, sai an haɗa su tare da wani madanni sannan su gudanar da aiki.
Duk da akan samu inda modifier key zai gudanar da aiki shi kaɗai dangane da manhajin da ake amfani da shi. Modifier key sun haɗa da Shift da Control da kuma Alternative key, wanda kowannensu in aka danna shi sannan aka haɗa da wani maɓalli na daban, ko in ce button na daban, za su gudanar da aiki. Yanda modifier key suke sauya aikin madanni shine, misali, mun san danna A akan keyboard zai ciro A ne a matsayin rubutu, amma in aka danna Control da A, highlighting rubutu zai yi saɓanin rubuta ita A ɗin. Wannan an lura ya sauya abin da A zai yi ne zuwa wani aiki na daban. To a misali haka suke gudanar da ayyukansu, ko kuma misali amfanin Shift akan keyboard, wanda duk wani madanni wanda yake ɗauke da alama guda biyu, to kafin a iya amfani da alama ta sama sai an danna Shift sannan a same shi. Idan aka duba akan madannin da yake ɗauke da number 1, a saman shi akwai exclamation mark. Kafin a iya ciro exclamation mark saɓanin rubuta lamba 1, sai an danna Shift sannan a danna 1 ɗin, to exclamation mark zai fita. Abinda Shift ya yi a nan shine ya sauya aikin 1 zuwa ga alaman da take kan shi ta exclamation mark. Wannan shi ake nufi da modification, modifying ɗin da keys ɗin suke yi dangane da madannin da aka danna. To daga su sai wayanda muke kira cursor movement keys, wanda suka haɗa da arrow keys, muna da home da end, page up da page down, wanda aikinsu shine yawo da cursor akan kwamfuta ko kuma akan shafin rubutu. Idan aka danna arrow up zai kai cursor zuwa sama, in aka danna arrow down zai yiwu ƙasa da cursor. Akwai arrow da zai kai mutum hagu, akwai wanda zai kai mutum dama, duka dangane da wanda aka zaɓa, sama ko ƙasa ko dama ko hagu. Navigation ne amfanin arrow keys. Haka page up zai ɗaga da mutum zuwa page guda ɗaya ta sama idan ana amfani da Microsoft Word. Idan aka danna page down kuma zai tsallaka da mutum zuwa page ɗaya a ƙasa. Idan aka danna home ko kuma Control da home zai dawo da mutum a page na farko, sai kuma in an yi Control end zai kai mutum page na ƙarshe. Wannan amfanin su an yi su ne domin sauwaƙa jujjuyawa ko kuma yawo a cikin pages da ake amfani da su. To daga baya ga arrow key sai ɓangaren numeric pad, wanda shi ana iya a gudanar da aikin shi ne idan aka buɗe abin da ake kira num lock. Sai a yi la'akari kowane keyboard yana da tsarin inda ya sa num lock nashi, wanda sai an tabbata wutan num lock ta kunnu kafin wannan ɓangare ya fara aiki. Idan wutan wannan ɓangare tana kashe, gabaki ɗaya wannan ɓangare na num lock baya aiki, wanda in an yi la'akari mafi yawan lokaci ana samun shi ne ta ɓangaren hannun dama a jikin keyboard. Kuma in aka lura za a ga ya yi kama da calculator domin yana ɗauke da 1, 2, 3 har zuwa 9 tare da 0. Akwai alamun ƙari wato plus da minus, alamun ragi da na ninkawa multiplication, da kuma alamar rabawa wato division kenan, wanda an yi shi ne ba don komai ba sai don sauƙin shigar da lissafe-lissafe ga wanda yana yawan aikin lissafi da kwamfutan shi. Har ila yau mafi yawan lokuta yana ɗauke da shi ma alamun da suke juya cursor, wato cursor movement symbols kenan, wanda suka haɗa da su alamun yin sama da ƙasa da ɓangaren dama da hagu, har ma maimaicin page up da page down da kuma home da end, wanda duka in dai aka kunna za a iya amfani da su domin yawo a jikin aikin da ake yi cikin sauƙi, kamar yadda za a yi da sauran cursor movement keys wanda muka gabatar da bayanansu a yanzu. To a taƙaice waɗannan su ne muhimman abubuwa na la'akari a cikin keyboard. Sannan sai a gane mafi yawan lokuta modifier keys su bibbiyu ne a cikin keyboard. Akan same su a ɓangaren hagu, akan same su a ɓangaren dama a jikin keyboard, kuma duka ayyukansu iri ɗaya ne. Wani key wanda za a yi la'akari mafi yawan lokaci akwai shi akan keyboard shine Windows key.
wanda yake da alama irin ta Windows operating system, wanda in aka danna shi amfanin shi shine ya kawo start menu a cikin Windows. Sai kuma wayansu keyboard suna ɗauke da delete, wanda aikin shi goge aiki daga hagu zuwa dama, saɓanin backspace wanda yake daga dama zuwa hagu. To a taƙaice wannan shine abubuwan da mutum ya kamata ya sani dangane da keyboard, kuma madannan da muka yi bayani a kai su ne madannai na musamman da ya kamata a san aikinsu. Sanin aikinsu kaɗai ya wadatar mutum ya iya aiki da keyboard, ya iya aiki da kwamfutan shi. Yawan amfani da kwamfuta, idan an san amfanin kowane key akan keyboard, shine zai haifar da iya saurin typing da laƙantan inda kowane key yake akan keyboard. Amma ko da ka yi course ko ka yi amfani da software da zai yi training naka yanda za ka yi saurin typing kamar su Mavis Beacon, in ba ka yawaita amfani da kwamfuta, saurin typing naka dole ya ragu, laƙantar inda key suke akan keyboard ba zai zauna a hannunka ba. Saboda haka a taƙaice abu mafi mahimmanci shine ka san amfanin keys ɗin nan akan keyboard, sannan kana aiki da keyboard. Mun gode da duk wanda ya biyo mu har ƙarshen wannan darasi. Muna kira a danna subscribe, a danna alamar yabo, a yi sharing, sannan kuma a danna alamar ƙararrawa domin in mun sake wani bidiyo makamancin wannan a iya samu. A kuma bincika wannan tasha tamu, muna ɗauke da darussa masu ilmantarwa makamantan wannan, wanda duka an yi su domin fahimtar kwamfuta a sauƙaƙe cikin harshen Hausa.